الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. واعلموا أن الله شديد العقاب.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da muka haɗu a wannan ɓangare na masallacin Sahaba, babban masallaci na sunna a Maraɗi baki ɗaya, domin gabatar da nasiha ga 'yan uwa muminai mata, wanda yake duk wanda ke da dogon tsinkaye to ya karantar da mata. Idan mata suka gyaru, duniya ta gyaru, domin yanzu nan Dr. Habibu yake bayani cewa mata su ne masu tarbiyya, domin kullum su ke tare da yara. Duk wanda ka gani yana tafiya a doron ƙasar nan, mata suka haihe shi, mata suka goya shi, mata suka tarbiyyantar da shi. Kina idan mata suka gyaru, kowa ya gyaru. A gurguje, wato da a Dr. Malam Habibu da alaramman nashi duka za ku ji an ƙare da Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. To babansu guda ƙane da magaji ne. Wannan dattijo Alhaji Abdullahi muna ƙara mai addu'a, yana cikin lattizawanmu na sunna tun farko, waɗanda tare da shi aka gina sunna. Da haka su sunna su gado ce. Tare da Abdullahi ba nan ne abin mamaki ba. Mahi yawan ɗiya ne a hafizan Alƙur'ani ne. Nan kaɗan ne kuka gani, za ku ji wani ma Abdullahi, Abdullahi, Abdu, duka hafizai ne. Da haka wannan lattijo ya ƙara gode ma Allah, muna roƙon Allah wannan zuriya tashi, Allah ka ƙara yi mata albarka. Directeur ma na Franco Arabe waccan ta bayan abin da hilin balo, Musa Alkahira. To Usman Abdullahi ne directeur kin. Shi kanshi wannan doktor da ya gabatar a da ba Maraɗi yake ba. Yana Yamai a babban makarantar nan ta sunna mai hidda malamai, mai take Amiru Sultan. Amma kwaɗayin ganin ya dai kama wajen gina al'umma ne ya sa ya dawo Maraɗi, ba in ba haka ba da buƙatar dawo Maraɗi wannan bawa Allah. Da haka wannan zuriya muna addu'a Allah ya ƙara yi mata albarka. A gurguje kafin mu ci gaba da darasin, ‘yan uwa, muna Masjidin Sahaba. Wannan masallaci shine mafi girma a masallacin sunna na ma jihar Maraɗi baki ɗaya. Wannan masallaci ba nan ne muka fara sallah ba ta Juma'a. Inda muka fara sallar Juma'a bakin tasha. ‘Yan ɗariƙa sa'annan su suke limanci suka ce Salatul Fati ta yi Alƙur'ani. Malamanmu suka ce ƙarya ne. Aka fafata aka ce su je su yi huɗuba su ce ƙarya suke. Suka gaza yin huɗuba su ce ƙarya suke. Sai muka raba masallaci da su muka fara sallah bakin tasha. Malam haka ne? Su Malam Hamisu ɗan Zambaɗi rahimahullah. Su suka jagoranci buɗe masallacin, saboda shi ɗan sarkin Maraɗi ne, biya Maraɗi ne ba ya ɗauruwa. Haka muka fara ta bakin tasha. Muka taso daga can muka dawo Chateau Trois, masallacin abin nan Alfa. Muna nan, muna nan, shi ma ya kaɗan.
Aka gina masallaci Mufida. Wuri na biyu kenan ko? Muka koma masallacin Mufida. Na uku kenan. Daga can muka taso muka dawo nan. So da aka samu wannan hili za a gina masallacin Sahaba, duk wani mutumin sunna ya yi farin ciki, ya yi murna. Haka kawai za ka gani mutum ya hau keke ya zo ya gewaye wanga hilin don ya murna ya koma. Da aka katange masallacin nan, ranar da za a gina shi, gani nan yanzu haka da zuci ina kallon Malam Sani Ɗan Tudu ɗauke da falala da suminti a ciki. Eh, ke wurin zubawa kenan. Gani nan da zuci ina kallo na ɗebi ƙasa na zuba ma Sani Ɗan Tudu da abin nan na zuba mai da me ake cewa na kamfata? Feli. Ya sa hular kaba ya rufe kanshi ya kin ya aza falala, ni nake zuba mai ya hau ya zubo. Fala ko? To fala ɗin malam. Kai ba ka bari kuskure sai a wuce. Da haka a taƙaice, wannan masallaci babban abun alfahari ne ga dukkanin ahalar sunnan Maraɗi. Allah mun gode ma da ka arzuta mu da wannan masallaci mai albarka. Manyan malaman mu dattijawa ire-iren su Malam Usman na Mai Zabura, ire-iren su Malam Maharazu, gabanmu suke cewa ba za a buɗe masallacin nan ba sai mun mutu, ba za a buɗe ba da ranmu mu gani mai farin ciki, don su gani kafin su mutu aka gaggauta buɗe wannan masallacin don su yi farin ciki. Da haka wannan masallaci ko gobe ko yau muna nan muna farin ciki, muna alfahari da Allah ya ba sunna wannan masallaci. Amma ku sani, wato kowane abu akwai jarabawa a ciki. Idan ka rasa, jaraba ka aka yi, idan ka samu, jaraba ka aka yi, idan ka yi arziki, jaraba ka aka yi, jaraba ka aka yi, jaraba. Da haka samun wannan ɗaukakan ma jarabawa ce a gare mu. Da haka kowa ya ƙoƙari ya ci jarabawa. Domin masallaci ba an gina shi ba ne domin a yi sallah kaɗai, kowa ya sani. Yanzu nan doktor ke cewa masallacin ma'aiki makaranta ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Yanzu nan malam ke karantawa. Da haka masallaci nan ake sallah, nan ake wa'azi, nan ake karatu kai. Yanzu nan wani ke cewa wata killa wai an ce ne masauko saboda wai wasu malamai sun ci tuwo can sama inda ba a ma sallah. Wai sun zudda miya, wai killa wai shine dalili. To ba mu samu tabbacin ba in shine dalili. Wane ne ya ce kar a yi wa'azin yau masallaci ba mu san shi ba. Me dalili ba mu sani ba. Amma a matsayin mu na mu ne masu wa'azin, to koma waye muna gaya mai gaskiya. Masallaci gidan sallah ne, gidan wa'azi ne, gidan karatu ne, gidan, gidan, gidan. Idan wataƙila wanda zai hukuncin jahili ne. Jahili ne. In ba haka ba, masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an taɓa ɗaura kafiri a ciki har kwana 3. Shi ke daidai da malami ya ci tuwo yanzu da miya. A ɗaure kafiri bai musulunta ba ga turkin masallaci har yi kwana 3 a ciki, kafiri wanda yake najasa ne a ko innamal mushrikuna najas. Aka ɗaure kafiri a masallacin Annabi har kwana 3.
Na'am.
Dan shi za a kwatanta da malami ya hau ya ci shinkafa sama. Amma wataƙila ba shi ba ne dalilin. Ala kulli halin dai mu sani Allah arzuta mu da wannan masallaci, masu kula da wannan masallaci su yi ƙoƙari da mu da su duka mu ci jarabawa. Kada abin da kai zaman ba da rayuwarka domin gina shi, yanzu ka koma kana faɗa da ƙaruwar shi da ɗaukakar shi. Mun gane karatun? Wajen wa'azin nan na sunna mun yi zaman ba da rayukanmu don a samu sunna ta ci gaba. Yanzu kuma kada ta ci gaba, mu koma muna faɗa da ci gaban. In mun haka mun ci jarabawa? Ba mu ci jarabawa ba. Da haka mu muna farin ciki da komawa za a yi wa'azi sunna ta ci gaba. Muna farin ciki.
واذكروا إذ أنتم
قليل فكثركم. Allah ya ce, ku tuna yayin da kuke ɗan kaɗan sai Allah ya yabkaka ku ya sa kuka yi yawa, kuka yi yawa, kuka yi yawa. Da haka nan saboda wannan wa'azin na sunna, akwai garin da muka je aka harbe mu da bindiga.
Saboda wannan wa'azin, akwai garin da muka je, ɗan taure tsahi ke adda, ni ɗin nan ya zamo zai hudda kaina saboda wannan wa'azin. Kaɗan ne ke cikin abin da muka gani dalilin mi, dalilin wannan duka domin mi, saboda a samu ci gaba. To idan muka dawo kuma muna faɗa da ci gaban sunna, bayan mun yi zaman ba da rayukanmu a kan ta ci gaba, mun ci jarabawa? Ba mu ci jarabawa ba. Da aka koma wane ne ya shiga taitayin shi. Addini jarabawa ce.
ولا تفسدوا
fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Yau ina manyan malaminmu, ina Malam Habibu Tsoho, ina Malam Usman na Mai Zabura, ina Malam Shu'aibu Ladan, ina Malam abin nan Musa, ina Tsoho, ina Malam Maharazu, ina Malam Usman na Mai Zabura, ina Malam Usman Zakiya, ina Malam Sani Dan Tudu, ina Malam Hassan Jibril, ina Malam Tasi'u, ina Malam Sama'ila Bakin Balarabe. In za mu zana maku malami 20 ya rasu na sunna masu wa'azi guda 20. Duk ba zai ishe mu wa'azi ba sai in an yi mu wa'azu. Mai muke nema a duniyar nan? Mai muke nema? Kowa ya fatan ya kwashe da al'umma lahiya, ya kwashe da addini lahiya. Wanda suka riga mu, Allah kai musu gafara, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Bakin ni ɗan kuskuren da na gani, idan akwai wani abu da za a gyara, babu laihi, amma a sanar da waɗanda suka tambaya za su wa'azi tun da wuri. Kawai kuskuren bari sai dab mun zo a ce za a rihe, shine kawai kuskure. Da an gayi tun da wuri sai a gyara, in wani abin za a gyara ne za a gyara, in wani wuri za mu sake sai mu sake, haka ne? Ko ma menene da sai a gyara. Amma wanda dai manuhar shi addini, manuhar shi ci gaba, yanzu matan da suka haɗu a wannan wurin a karantar da su addini, mai manuwa ta addini ba ya hana ba. In ma ce aka yi sai an ba da kuɗi, na ya hiddo kuɗi ya ba da don a yi wannan wa'azi, in dai akwai imani. Mun gane? Kenan mutum ba zai yi faɗa da irin wannan ba, sai dai ka ba da shawara tun da wuri, ka ce wurin nan akwai kaza, ko ba haka ba? Ku gyara, sai a ɗauki mataki. Ba wani abu ya sa kuka ji su Malam Suleiman bin Dauda ke yara ba suka yi zahi, sabida wato ba a gayi ba cewa ba za a shiga sahaba ba sai da aka zo an taru. Wannan ne kaɗai kuskuren. Ko gobe babu laihi idan aka ce a gayi tun da wuri sai a ɗauki mataki. A gurguje, darasinmu a yau shine as-sidqu wal adl fil mu'amalat, a yin gaskiya da ma'amala mai kyau da adalci a cikin ma'amaloli. Menene matsayin aikata gaskiya? Menene matsayin aikata adalci? Shine darasinmu. Idan mutum ya rasa gaskiya, to ya zama maƙaryaci, ya zama mayaudari, to shi kenan wannan mutum ya lalace, ya tambaɗe, ya sakarce, ya zama banza, tunda dai baya da gaskiya. Idan mutum ya zama azzalumi, domin adalci kishiyar shi zalunci. Duk wanda ba adali ba to azzalumi ne, duk wanda ba azzalumi ba to adali ne. Duk wanda ke mai gaskiya to ba maƙaryaci ba ne, duk wanda ke maƙaryaci ba mai gaskiya ba ne. Kun gane karatun namu? To shine darasin. Malamai suka ce as-sidqu khasalatun mahmudun wa sajiyatun mamduha. Kalmar gaskiya to wata irin ɗabi'a ce, wata irin wato hali ne abin godiya, ɗabi'a ce abin yabo, da an ce wance mai gaskiya ce, to ta sifantu da ɗabi'a mai girma, kuma abin a yaba mata, abin mi a gode mata, a ƙara ƙarfafa ta. Ɗan uwa masu albarka, kalmar gaskiya suna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana kiran shi as-sadiqul amin. As-sadiqul amin, mai gaskiya mai amana, mai gaskiya amintacce. Waɗannan sifofin guda biyu idan musulmi ya rasa su, shi kenan halaka ta zo.
Da ka rasa gaskiya, komi ya lalace. Da ka rasa, da kin rasa amana, komi ya lalace. Yawa masu albarka, to me ake ce ma gaskiya? Huwa an yukhbir al-insanu amma ya'taqiduhu annahu mutabiqun lil waqi' bila ziyadatin wala nuqsan. Abinda ake ce ma gaskiya, mutum ya furta kalama, mutum ya yi magana, magana a ga ta yi daidai da abin da zuciya ta yi ta ƙudurce. Idan ka ce canwa ne, da mun bincike ka sai mu gane har cikin zuciyarka tsanwa ne, to ka yi gaskiya. Idan ka ce ja ne, da mun bincika har ƙarshen ƙololuwar zuciyarki, to ja ne, to kin yi gaskiya. Abin da kika faɗi da baki, abin da gaɓoɓinki kika aikata da hannuwanki, sai ya yi daidai da maganarki, to kin yi gaskiya. Amma idan kika ce baƙi ne, amma wurin ki aikata sai kika aikata ja, to kin yi ƙarya. Kun gane karatun? Ya zama zuciyarka da abin da ka faɗi su zo ɗaya, aikinka da abin da ka faɗi ya zo ɗaya, shine gaskiya. Da sun saba, ya zan ba gaskiya ba. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje, wato ita gaskiya tana kasancewa da ka furta da baki, faqad yakunu bil amal. Kuma gaskiya tana kasancewa ka aikata ta da mi? Da gaɓoɓin jikinka, da ka aikata a gane kai mai gaskiya ne. As-sadiqu ma'allahi wa ma'an nas. Mai gaskiya ana so ya zamanto na farko, mafi girman gaskiyarki, ki zama mai gaskiya tsakaninki da ubangijinki. Kin yarda da addinin Allah da gaskiya. Ke ba manahuka bace, ke ba mushrika bace, ke ba mai sihiri bace, ke wato mai tauhidi ce, ke mai gaskiyar imani ce. Tsakaninki da Allah da addinin Allah akwai gaskiya. Shine abu na farko. Abu na biyu, ki zama mai gaskiya tsakaninki da halittu, tsakaninki da mutane. Kawai a yi gaskiya in ana so, in ba a yin gaskiya a bari. Duk mai son yin hudda da ke, a yi gaskiya, in ba ya yi a daina. Mun gane ko? Malamai suka ce, wato ka zama mai hudda da mutane, zahiruhu wa batinuhu, da zahirinka da ɓoyenka, kai sai gaskiya. Haka ake so musulmi ya zama. Da haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata masu gaskiya, ya ce za su shiga aljanna. Ya ambata manahukai tare da masu gaskiya, ya ce wuta zai kai su.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi? Liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Liyajzi Allahu sadiqina bashi karbashi bisidqihim malam.
Suratul Ahzab.
Yawa shine wanda baka ba daidai ba ne. Liyajzi Allahu sadiqina.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء
aw yatuba alaihim. Allah subhanahu ya ce Allah zai sakan kama masu gaskiya sabida gaskiyarsu, ya shigar da su aljanna, amma kuma zai yi azaba ga manahukai. Tun nan take don ka san manafukai kishiyan masu gaskiya ne, manahuci kishiyar gaskiya ne. Lahira ma sakamakon mai gaskiya aljanna, sakamakon manahuci wuta. Allah ka tsare mu. Mun gane wannan? Malamai suka ce wasidqu tariqun ila aljanna kama anna al-kadhiba tariqun ila an-nar. Wannan aya tana bayyana mana yin gaskiya hanya ce mai kaiki aljanna, kamar yadda yin ƙarya hanya ce mai kaiki wuta. Allah ka tsare mu. Kamar yadda hadisi ya ce, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar Fa inna ar-rajula yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Muttafaqun alayhi. Allah annabin rahama ya gwada mana gahili, ya ce lalle ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga ɗa'a, ya zan mutumin kirki mai ɗa'a. Domin albirru ismun jami'un likulli ma yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jal. Ita kuma ƙarya tana shiryar da mutum ga fajirci. Gaskiya ta kai ka ga ɗa'a, ɗa'a ta kai ka aljanna. Ƙarya ta kai ka ga fajirci, fajirci ya kai ka wuta. Annabin rahama ce duk wanda ke yin gaskiya, tana kirdadun gaskiya, kullum ƙoƙarinta ta yi gaskiya, to ba za ta gushe ba sai Allah ya rubuta ta mai gaskiya a wurin shi. In duk duniya suna kallonta kamar banza, a wurin Allah an rubuta ta siddiƙa. Aminatu Garba Siddiƙa. Mun gane ko? Wato Saliha Mudi Siddiƙa. Allahu Akbar. An rubuta ita mai gaskiya ce a wurin Allah. Allah ce amma mutum, annabin rahama ce mutum ba zai gushe ba yana ta ƙarya, yana kirdadon ƙarya, kullum magana ki ƙarya, gurin ki ƙarya, niyyar ki ƙarya, manufarki ƙarya, aikin ki ƙarya, ƙarya, ƙarya. Allah ce ba zai gushe ba sai an rubuta ta a wurin Allah babban maƙaryaciya. Al-kazzab fi'ili ne mai da'af, wato babban maƙaryaciya. Allah ka tsare mu. Kowane mai zunubi ranar kiyama zai je da suna ne na rago wanda baba ne ya sanya mai, banda maƙaryaci ko maƙaryaciya. Shi taron kiyama zai zo babu sunan shi. Sai tana tsaye ana Sa'adatu Salihu, tana tunanin sunanta Sa'adatu Salihu misali wani, kada wata Sa'adatu Salihu ta dibi ta yadda ita maki. Sai a ce kazzabatu bintu Salih, ya ke babban makaryaciya yar gidan Salihu. Sai ta waiwaya ta waya ce ko ba da ni ake ba? A ce ke babban makaryaciya yar gidan Salihu. Ce inna lillahi, ni sunana Sa'adatu. A ce ai can duniya ne, ai ainihin wurin Allah an goge sunanki hatta yi kutaba inda Allahi kazzaba. Nan wurin Allah an cire sunanki daga Sa'adatu an maida babban makaryaciya. Ka san dai daga wannan kadai ta san wutar jahannama za ta je, daga wannan kadai. Babban makaryaci ya ta aljanna? Ko na aka tsaya kadai ta san wuta za ta je. Da haka ƙarya menene? Bala'i ce. Yan uwana masu albarka, to a gulguje Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar da mu, ya karantar da mu cewa tun muna da sauran rayuwa mu yi gaskiya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Wannan ba ko can ba na lasifika ba, na ɗauka ne sai ka ɗaure yi nan magana ba. Ya karanta. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ce ya ku masu imani, mazan ku da matan ku, ku ji tsoron Allah ko ya ko daɗi, ku kasance tare da masu gaskiya. Ko wuya ko daɗi, da arziki da talauci, da rashin lahiya, da kwanciyar hankali, da tsoro, kowane irin hali kike ciki, Allah ce ki kasance tare da masu gaskiya. In ana yin gaskiya da ke a yi, in ba a yi ta baje a daina. Kawai ke dole sai gaskiya. Mun gane? Maƙaryaci baya cin riba duniya da lahira. Ƙarya ba ta taimakon mai ita duniya da lahira. Ba a gina ƙasa da ƙarya, ba a gina fami da ƙarya, ba a gina wato al'umma da ƙarya. Ƙarya ba a gina komi da ita sai dai ta haifar da bala'i. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wata'ala yana yabon masu gaskiya. Ya ce wasadiqina wasadiqat.
والصادقين والصادقات.
Nam.
والخاشعين
Wal khashi'at. Allah subhanahu ya ce da maza masu gaskiya wurin Allah manyan mutane ne, Da mata masu gaskiya su ma wurin Allah manyan mutane ne. A wani wurin Allah ce falau sadaqullaha lakana
فلو صدقوا الله
kana khairan lahum. Mutane da dai sun gasgata Allah ba su komi sai gaskiya, da ya kasance ya zama shine mahi alheri a wurinsu. Mun gane? Sannan bayan wannan, thumma anna Allah subhanahu wata'ala, wato Allah subhanahu wata'ala yuhadhdhiruna min al-kadhibi. Allah yana tsoratar da mu daga aikata ƙarya. Ranar kiyama ta masu gaskiya ce. Allah ya gayi a cikin Alƙur'ani. Idan kika san ke maƙaryaciya ce, kar ma ki gangara ranar kiyama.
Na'am.
Tun daga nan ki san yadda zaki. Domin Allah ya riga ya gayi ita dai lahira masu cin riba a can masu gaskiya ne.
Na'am.
Gata malam. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yawma taqumu sa'a tara alladhina kadhabu ala Allah ma la
ويوم تقوم
taqumu Wa yawma yaqumu al-qiyamah tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum wa yawma al-qiyamati ba alladhi bakar
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله
tara alladhina kadhabu wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannam
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Kabbirin. Allah subhanahu ya ce ranar kiyama tara allazina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Ranar kiyama zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya huskokinsu baƙi ƙirin. Allah ka tsare mu. Malamai suka ce yin ƙarya mataki-mataki ne. Ƙarya mahi girma shine yi ma Allah ƙarya. Ƙarya ta biyu mahi girma yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Ƙarya mai bi mata yi ma duk sauran halittu ƙarya. Mun gane karatun? To shi Allah idan ka kuskura ka mai ƙarya, kai tsaye wutar jahannama yake kai ka. Ya sa huskarka ta yi baƙi ƙirin ya ce a wuce da shi jahannam. Taral
وما ظن الذين
يفترون
الكذب على الله
yawmal qiyama. Yaya suke zato waɗanda ke yi ma Allah ƙarya, me suke tsammanin su samu ranar kiyama? Sai bala'i. Allah ce za ka ga mutane ranar kiyama huskokinsu baƙi ƙirin. Mi suka yau? Allah suka yi maƙarya. Allah ce alaysa fi jahannama mathawal lil mutakabbirin. Wutar jahannama bata zamanto ita ce makoma ta masu girman kai ba. Kenan ba wanda zai ma Allah ƙarya sai mai girman kai.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Na'am.
Duk mutumin da ya kuskure ya mini ƙarya ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya zaɓi wurin zama ne a wutar jahannama. Ya zaɓi kujerar da yake so a aje shi a wuta ina? A jahannam. Allah ka tsare mu. Da Allah da manzon Allah da kayi musu ƙarya da gangan baka tuba ba, kai tsaye kai ɗan wuta ne. Mun gane wannan karatun? Allah ka kare mu.
Amin.
A gurguje, ranan kiyama sai mai gaskiya. Idan kai maƙaryaci ne, in kana da wata dubara da ba za ka je ba, kar ka je. Allah subhanahu wata'ala ke cewa wato haza yawma yanfa'u sadiqina
هذا يوم ينفع الصادقين
sidiquhum. Allah ya ce wannan ita ce wannan wunin ranar kiyama kenan. Haza wannan wunin wani irin wuni ne? Yanfa'u sadiqina sidiquhum. Wuni ne da gaskiyan masu gaskiya yau za ta yi musu amfani. To ka san da mutum shi ya zama makareci da kanshi ya san an samu matsala.
Na'am.
Allah ya sa an yi shela a taron kiyama. Wannan wuni ne da gaskiyan masu gaskiya yau fa za su ci amfaninta. Duk mai gaskiya fa yau gaskiyar shi za ta mashi amfani. To ke sai kika san ba abin da kika yo sai ƙarya. Ke da kanki kin san kenan taron alkiyama, keran nan ƙaryarki ba za ta yi maki amfani ba, ko tana amfani?
Darkaran nan sai masu gaskiya. Masu gaskiya kaɗai za su tsira ranar alkiyama. Masu gaskiya imani su kaɗai za su tsira. Manahukai, Allah ba mu labari, sai an zo za a hau siraɗi, sai haskensu ya dishe. A ce musu ku koma duniya, manahuci kuka yau, ku koma duniya ku inganto imaninku. A sake dawa duniya. Da haka nan sai mai gaskiya zai tsallaka siraɗi. Duk maƙaryaciya sai dai a wurga ta wutar jahannam. Allah ka tsare mu. A gurguje malam, wato malamai suka ce ita gaskiya tana da wato matsayi guda uku, guda biyu. Akwai gaskiya a zahira, ta bayyane. Wace ce gaskiya ta bayyane? Suka ce ita ce gaskiyar da za a aikata ta da harshe, a aikata ta da gaɓoɓi, a aikata ta da ayyuka. Akwai gaskiya ta ɓoye, ita ce gaskiya da za a aikatawa a tunani, fil afkari. Tunaninki ya zama na gaskiya, manuharki gaskiya, niyoyinki gaskiya, gurinki, komi naki na cikin zuciyarki gaskiya. Wato malaman suka ce, wato fin nawaya wal itiqad, cikin niyoyinka da ƙudurcewarka a samu gaskiya kake nihi, kar a samu ƙarya. Wato an taqula al-haqqa kullal haqqi laysa ghayra al-haqq. Idan za ka yi magana, lalle ka faɗi gaskiya kuma dukkanin gaskiya. Kar ka furta ba abin da ba gaskiya ba, dole sai gaskiya. Mun gano wannan karatun? A gulguje, takaita bayani za mu yi akan gaskiya, mu shiga ɓangaren adalci saboda lokaci. Abin da muke kira gare ku mata muminai, kowace ta yi gaskiya tun tana duniya, ta koya ma ɗanta gaskiya, ta koya ma ɗiyarta gaskiya. Idan kika koya ma ɗanki ko ɗiyarki ƙarya, kin ci amana ta yi, kin ci amanar baban shi, kin ci amanar musulunci, kin ci amanar tarbiyya. Ranar kiyama annabin rahama ya ce, wanda yake ghashin lira'iyati, duk wanda ya cin amana a cikin tarbiyyar shi, yana cikin waɗanda Allah ba zai kalle su da rahama ba ranar alkiyama. Ɗanki haƙƙin shi ne ki koya mai gaskiya, sai kika ci amana ta kika koya mai ƙarya. Ɗiyarki haƙƙinta ne ki koya mata gaskiya, sai kika ci amanarta kika koya mata ƙarya. Yanzu kin ha'ince ta, kin yaudare ta, kin ci amanarta. Ranar kiyama za ta tsine maki albarka gaban na farko da na ƙarshe. Ce ga mamata nan, ita ta karantar da ni ƙarya da manahuci. Na rayu ina ƙarya da manahuci da yaudara, har na mutu a kai. Duk bala'in da ya shahe ni ita ce dalili. Allah ka tsine mata albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ce, al-akhillau yawma idhin ba'duhum.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو
illa lil muttaqin. Allah subhanahu ya ce duk wani wanda kake so yake son ka, kake ƙaunata, yake ƙaunar ka, kuma koma menene dalilin ƙaunar, ranar kiyama ƙaunar za ta koma ƙiyayya. Sai ƙaunar da aka yi bisan tsoron Allah kaɗai, ƙaunar da aka gina da soyayya bisan tsoron Allah, ita kaɗai ce za ta ci gaba da zama soyayya da ƙauna. Amma duk ƙaunar da aka yi ba bisan tsoron Allah ba, ba bisan wato biyayya da ɗa'a ga Allah ba, za ta koma ƙiyayya, sai an tsitsine ma juna. Allah ka kare mu. Al'adlu diddu zulm, kamar yadda as-sidqu diddul kadhibi wal adlu diddu zulm. Ita ƙarya, wato gaskiya kishiyar ta ƙarya, shi kuma adalci kishiyar shi zalunci. Duk wanda ke mai adali shi ba maƙaryaci ba ne, duk mai ba azzalimi ba ne, mala gulguje. Azzalimi kuma shi ba adali ba ne. Da an same ki ba adala ba, to ke azzalima ce. Babu na tsakiya. A ce ga wata mace, ita ba adala ba kuma ba azzalima ba, ba a yi. Cikin biyu sai ki zaɓi ɗaya. Ke adala ce, kin tsira daga zalunci. Ke azzalima ce, Ba ke ba adalci, sai kin tuba ki sake dawowa ga adalci. A gulguje, yan uwa masu albarka, malamai suka ce al'adlu khulqun azim alaihi madaru samawati wal ard wa ma bainahuma. Allah subhanahu wata'ala ya tsaida sammai da ƙasai da duk wasu halittu suna rayuwa akan adalci na Allah. Mun gane, gewaya dukkanin halittu muna motsi da duk kai da kawo bisan adalci. Mun gane, Allah subhanahu wata'ala ke cewa was samaa rafa'aha wa wada'al
والسماء رفعها
ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. To kaji, Allah ce sammai wada'aha, ya aje sammai da ƙasai ga su nan ba su bisan komi. Yanzu nan ƙasan nan da muke bisan ta, dibi girmanta. Wallahi ba ta bisan komi, bisan sarari take haka. Allah ce ki tsaya bisan sarari dole, kuma ta tsaya. Ta ce ataina ta'ina, ko kina so ko ba ki so, ke ƙasa ki yi tsaye bisan sarari, ba sai in kin ga dama ba. Ta ce Allah, na ma zo ina mai da'a, na tuba, na yi tsaye.
إن الله يمسك
Samawati wal arda an tazula. Allah shine yake riƙe da sammai da ƙasai, bisan sarari suke, da ya sake su kowace sai ta faɗo.
بغير عمد
Din tarawunaha, babu ginshiƙai da suke tallabe da ita. Allah ya ce to mun aje sammai, wato abin nan wawada almizan, muka aje ma'aunayye na adalci. Mun gane, Allah ya ce wal arda wada'aha ne
للأنام.
Harkon wasama'a rafa'aha wa Allah tatagaw fil mizan, kar ku ƙetare ma'aunayye na adalci.
رفعها
Wa qimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan, ku tsaye da ma'aunayye na adalci, kar ku rage ma'aunai. Komi ku yi adalci, za ka auna ka yi adalci, da metar ka yi adalci, komi za ka yi ka yi adalci. Mun gane karatun? A gulguje, Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati bil qisti. Allah shi ya kage halittar sammai da ƙasai, zai sake kashe mu ya sake maido mu don ya sakan kama kowa da abin da ya aikata na adalci. Allah ka ba mu iko aikata adalci. ‘Yan uwa masu albarka, malamai suka ce wa awamirullahi wa ahkamuhu wa nawahihi qa'imatun bis-sidqi wal adl. Allah duk abin da ya ce mu aikata da waɗanda ya ce mu bari, duka ya tsara su ne bisan adalci. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmomin Ubangijinka sun cika da gaskiya da adalci.
Na'am.
La mubaddila
لكلمات
likalimatihi, babu canzawa ga maganganun Allah, ya riga tsaye da komi bisan adalci.
Na'am.
Idan ina so in kwashe lahiya, ni ma in yi adalci. Idan kana so ko kina so ki kwashe lahiya, to ka yi mi? Ka yi adalci. Eh, aiko karatun ba ma fara ba. Akwai hanyoyin, na gane, na gane, saboda sallah ina jin ku ai. Akwai hanyoyin yin adalci, za a yi adalci wuri kaza, za a yi adalci wuri kaza, har guda tara.
Sai wani jiko.
Sai wani jiko. Ga yanda za ka yi adalci tsakaninka da Ubangijinka, adalci tsakaninka da matanka da ɗiyanka, adalci tsakaninka da maƙwabtanka, adalci tsakaninka da shugabanni, adalci tsakaninka da hukunce-hukunce. In za ka yi hukunci, ka yi da adalci. Adalci, adalci har guda tara, babu lokaci, kuma kowane da Aisha ta Alƙur'ani mai girma. A gulguje, mu zamanto masu adalci. A cikin gidanki, tsakaninki da kishiyarki, ki zama mai adalci. Tsakaninki da marayi da aka bari gidanki, Adalci. Idan baki adalci ba ranar kiyama za ki ce inda kin sani ma da baki zo duniya ba, saboda zalunci da kika yi. Ranar kiyama daidai da harare ba a yahewa. Harare, kika harare kishi yake. Ranar kiyama daidai da cin abinci, wance isauri mu ci abinci kike makarawa kullum, ranar kiyama ba za ta yahe ba. Za ta ce ga wance nan kullum wurin cin tuwo tana ɓata mu lokaci, wallahi sai ta biya mu. Ranar kiyama ta kai, makwabci ya kai ƙaran makwabci gaban Allah, ya ce Allah ɗiban mana alhaki na, a ce lahimmi yama, sai ce in gani in gani, rashin lahiya ne bai je gani na ba. Idan mutum zai nemi haƙƙi akan yayi rashin lahiya ba a je gani ne ba, ina ta ga kin ƙulla mata makirci, kin mata sharri, kin mata ƙarya, kin cuce ta, kin cuce shi, kin cuce shi, kin cuce shi. Ranar kiyama babban bala'i shine shari'ar cikin gida, waɗanda duk kuka zanna tare da su, to nan ne ho shari'a take. Dan duk motsi sai an yi shari'a. Da haka kowa ya kyautata rayuwar shi tun daga nan. Wanda ka san ka cuce shi, ka zalunce shi, ka neme ya yahe ma tun daga nan. Sai mi gaba malam, bismillah. Ba ku.
Alhamdulillahi alladhi la yazidu hamdul hamidin wa la yanqusu juhudal jahidin.
An ga wata ma. Na'am.
Sai tambayoyin da aka rubuto.
Ci gaba.
Na'am. Sai tambayoyin da aka rubuto.
To.
Wata daga ciki take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ta ce malam, addu'ar da aka karanta ta bashi ina bar a maimaita mana ita.
Na'am. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. To kin ji. Na'am.
Na'am. Kana take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, jarabawa nayi.
To.
Ina bara addu'a ga malam da ƴan uwa masu sauraron wa'azi. Idan tana nuna jarabawa bak.
Ta ci jarabawa, ta yi jarabawa ba a hidimi ba, a dan gyara.
Jarabawa ta yi ta bak.
Ta yi jarabawa tunda ta ce ba a gai, tunda ta ce ba a gaisa sakamako ba, alama ce ta bak ce ko? Ya Allah, wannan baiwa Allah, idan bak ɗin nan alheri ce gare ta, Allah ka bata. Idan bak ɗin nan ba alheri ba ce gare ta, Allah ka musanya mata da abin da yi mata alheri. Na'am. To.
Sannan wata Sannan wata take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina bara addu'a, ina neman mijin aure.
To, kun ji ƴan uwa masu albarka, ƴan uwanmu tana bara addu'a Allah ka arzuta ta da mijin aure mai albarka. Allah ka sa ka ba ta aure mai albarka, Allah kuma ka sa. To kuma mala ya ce ba ita kaɗai ba ce, ita dai ce ta bayyana. To albarka dalilin kaza kadangare ya sha ruwan kasko. Dalilin wannan ƴan uwa, ya Allah da ƴan matanmu da jawarranmu duka Allah ka ba su aure masu albarka. Akwai jawarrai maza su ma suna nan suna neman auren. Wai kusa abun mamaki, za ka ga jawari ya shekara 2 yana neman aure bai samu jawara ba. Kuma su suna nan dankan, amma kawai Allah bai sada shi ba. Ita tana nan tana nema, shi na can yana nema. To Allah duka haɗa suka haɗa suka haɗa suka sa albarka a ciki. Na'am.
Ƴan mulahazar da ke akwai, na yi su malam sun taɓa yin haka, duk wanda ta rubuto irin wannan tambaya to ya kamata a ƙasan ta rubuto lambar wayarta.
Eh, amfanin rubuto lambar waye. Wani yana izabara ce malam mun ji wata jawara na cigiya gani. To ko da ya ce gani sai babu lamba. Kuma ba mu san da za mu yi masada su ba. Shi saduwar ta rubuto wannan tambaye ta ɗora rubuto lambar ta, da an samu wani shi ma ce malam to gani, sai mu ce to ga lamba. Na'am.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Sannan wata yake tambaya ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara ma malam lahiya da nisan kwana.
Amin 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 amin.
Ta ce malam, shin wai idan mace ta sha magani wanda zai hana ta indispo a taƙaice ke.
To.
Wanda zai hana ta indispo,
Gayi gayi gayi, wasu ba su yi lakwal ɗin ba cikinsu.
Na'am. A gani. Na'am, ta ce, shin malam, idan mace ta sha magani wanda zai hana ta jinin al'ada, shin ko da lokacin ya zo nan ya zo mata, shin kuma sai ta ga bai zo ba, shin sai ta yi sallah ko ba ta yi sallah ko ba sai ta yi sallah?
Kun ji karatun ko? To gaskiyar lamari malamai sun tattauna mutum ya sha magani mai hana shi jinin haila. Mata suna yin wannan saboda abu biyu ne kawai: aikin haji ko kuma azumin watan Ramadan. Idan goma na ƙarshe ya kama, mace ba ta son ta ya hana ta ƙiyamul laili, sai ta sha magani don ta samu ƙiyamul laili. Mun gane? Mace tana wajen aikin haji tana tsoron al'ada ta hana ta wasu ayyuka, sai ta sha magani. To idan waɗannan ne, malamai suka ce idan maganin ba zai cutar da ita ga lahiyarta ba, to dalilin irin waɗannan abu masu girma na azumi da kuma aikin haji za ta iya sha. Amma shi ma idan maganin zai cutar da ita ga lahiyarta, to kar ta sha, Allah zai ba ta ladan niyya. Mun gane karatun? To yanzu kuma ai kaga ba azumi ba ne, ba haji ba ne. To ba san ko me yasa za ta sha ba a yanzu. Mun gane? In kuma tana nihin ne don ragin haihuwa. Mun gane? To ragin haihuwan nan da ne lokacin muna bauta ga turawa suka kawo suka samu muna yin shi ba mu gane ba. Yanzu mun zama ɗaya. Kun gane karatun? Kowa ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa. Kun gane? Su waɗanda suka samu ragin haihuwa, su ƙasarsu suna da mutum miliyan 60, mu muna da mutum miliyan 20, kuma suna cewa mu mu rage haihuwa, saboda sun san yawan mutane shine arziki, kuma suna tsoron mu yi yawa mu ci mu kore su, suna sace mu dukiya, mu ce su ba mu dukiyarmu. Saboda wannan abu guda biyu ne suka samu ragin haihuwa. Yanzu tunda mu ba bayi ba ne, kowa ya haihuwa yanda ya ga dama. Maganin nan da ake sha na ragin haihuwa yana cutarwa. Bana cikin azumi mata sun kire ne ya yi a kilga akan ya ɓata musu matsaloli na regil. Cikin azumi mace ta yi regil har sau huɗu, sau huɗu, saboda shan maganin rage haihuwa yana haddasa bala'i. Na bismillah. Igogo ta ida.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba ta ce malam da kunne ta gaya mani.
To.
Ta ce malam, cikin karatun Dr. Habib ya yi bayani cewa ba mai karatu ake so ba wajen diba namijin aure.
To.
Ita kuma Allah ya gani tana son ɗiyarta da samun mata hafizan Alƙur'ani. Shin wannan lahi ne?
Ba haka malam ya gani ba, ta gane ba ne. Cewa ilimi wani ɓangare ne na tarbiyya, amma ba duka ba. Don kin ilimi kaɗai bai isa ki ce kin samu tarbiyya. Ya ce nan ma ne yasa ake kuskure kenan. Ya bayyana wuraren samun tarbiyya, ilimi ya kawo a matsayi na biyu. Mun gane ko? Uwaye na gari su ne matsayi na ɗaya. Yakin ilimi, yaƙin masallaci, yaƙin jama'a, yaƙin radiyo da wane ne da wane ne, har da hukuma duk tana cikin tarbiyya. Kai abubuwa wajen guda 10 ne masu taimakawa ga tarbiyya, zan lokaci ya mai kaɗan ya gani. Da haka a taƙaice ana son mai ilimi da kyawawan ɗabi'u. Ya yi bayani abin da ba a so ilimi ba a aiki da shi. Sai ka auri malama kana ribin ka auro ma malama ɗabi'unta irin na maguzawa. Ki auri malami kina ribin kin auro malami ɗabi'u ne irin na jahilai, shine ba a so. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe.
Yawa.
Wata ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Tambaya gare ni.
Na'am.
Ta ce ina neman alfarma a taya ni, rubutun ne dai bai rubutu da kyau ba, amma dai abin da na fahimta a taya ta addu'a.
To.
Garin da take Lora, ta ce cikin jihar Dusan.
To.
Loga.
Na'am.
Ta ce ta zo ne mara idan ta fahimci addini da kyau. Shine take bara a taya ta addu'a, kuma tana nema idan an samu dama can akwai, ina ga abin da take nuna akwai jahilci sosai sama da nan.
Na'am, na'am.
Shine abin da take nuna.
To ina ganin ko ma'aikaciya ce take so ta dawo nan da aiki, na san killa don ta ƙara karatu. A taƙaice duk ma'aikata da suka zauna a Maraɗi, idan suka tashi daga Maraɗi sai sun ji takaicin tashinsu daga Maraɗi, inda masu addini. Saboda nan Maraɗi kullum akwai wa'azin mata, akwai wa'azi gidan radiyo, akwai wa'azin unguwanni, akwai, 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 akwai.
Suna bibiya, suna karuwa, sai mace sai a tada ta kai ta wata jiha inda kuma can babu irin wannan abun. So da yawa yanzu radiyo Amfani da sauransu suna zuwa ana musu kofiyan wa'azoji da muke yi. In sun bar garin sai su riƙa dawowa shekara-shekara ana ɗaukan musu wa'azin don su karu da shi a can inda suka koma. Da haka idan dai tambayar ta haka ne, mun gane haka take nihi, muna yi mata addu'a Allah ya maido ta Maraɗi. Allah ya maido ta Maraɗi da alheri. Domin gaskiya Maraɗi daban ce ko a cikin Nijar. In dai gaskiya za a yi, kuma mun gode ma Allah, ba abun alfahari ba ne, abun godiya ne. Mu yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ya ƙure, lokacin sallah. Ya Allah, wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka. Waɗannan zakakuran malamai namu matasa da su gabatar wa tsadaddun nasihohi, Allah ka ƙara ma ilimin su albarka. Allah ya uwayensu da suka sa su karatu har suka zama mana manyan malamai, Allah ka sa sakamakon su aljanna. Ya Allah, duk waɗanda muka haɗu a nan, Allah ka yi ma rayuwar mu albarka. Allah ka yi ma zuriyar mu albarka. Allah ka sa mu gama lahiya. Allah ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu. Allah ka gyara ɗabi'unmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu. Ya Allah, ka ƙara albarka garin Maraɗi. Allah ƙara ɗaukaka addininka a Maraɗi. Allah ka ƙara albarka ga Maraɗi da 'yan Maraɗi. Allah ka zannar da ƙasar mu lahiya. Allah ka yi ma Nijar albarka. Allah ka yi ma Nijar albarka. Allah ka yi ma Nijar albarka. Allah ka kare Nijar da 'yan Nijar daga dukkanin sharrin masu sharri. Ya Allah, duk masu bar addu'a ta alkhairi, Allah ka biya mana. Allah ka gafarta mana. Allah gafarta ma iyayenmu. Allah gafarta malamanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yalwata mana. Allah ka yalwata mana. Allah ka yalwata mana. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika akan musulunci. Allah ka sa sakamakon mu aljanna. Allah ka tsare mu daga azabarka. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka arzuta mu da ikhlasi. Allah ka sa mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.